Mai martaba Sarkin Zurmi, our invited guests, distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. Alhamdulillah, muna ma Allah godiya maɗaukakin sarki mai kowa mai komi da ya kama wannan gari na Zurmi bisa ga ƙaddamar da wannan rabon taki da iri da maganin ƙwari da kuma kayan noma na zamani wanda za su taimaka ma al'umma. Yau muna cike da farin ciki bisa ga irin tarban da aka yi mana wannan gari, ko da yake ba shine na farko ba. Na iya tuna lokacin da muke neman wannan mulki, an ba mu duk gudunmawa a wannan gari. Allah saka muku da alheri. To, a yau wannan rabon kayayyaki da muke yi, kamar yadda masu jawabi suka yi akan cewa tallafi ne wanda aka kawo ma manoma, wanda muna kyautata san cewa za ku yi amfani da shi don noman rani insha Allah. Wannan somin taɓi ne, in dai kun yi da shi yadda ya kamata, insha Allah damina na nan zuwa, za ku ga kuma irin yunkurin da za mu yi, Allah ya kai mu da rai da lafiya. Saboda haka, kamar yadda kwamishinoni da shi jagoran wannan Fadama 3 ya yi bayani akan cewa da Allah a kula, a yi abin da ya kamata, kada ku bari a ruɗe ku, ku je kuna sayar da shi yadda bai kamata ba. In kuka yi haka ba za mu ji daɗi ba, kuma ba zai ba mu ƙwarin gwiwa taimakawa ba. Wannan abubuwa muna yin su ne saboda talakawa su ji daɗi, su amfana, kuma su dogara da kansu. Kamar yadda muka yi alkawari lokacin neman wannan zaɓe, shine babban abu na farko da ke kan gaba shine tsaro. To, alhamdulillah, muna nan muna kan bakanmu kamar yadda muka alkawari. Kun dai ga ɗaliban da aka yaye cikin wancan sati wanda za su yi aiki tare da sauran jami'an tsaro irin 'yan sanda da sojoji da civil defense da makamantansu don kawo tsaro a wannan ƙaramar hukuma insha Allah. To, muna nan muna namu, saboda haka saura kuma ya kamata al'umma a tashi da addu'a. Mu yi ta addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i da muke fama da shi a wannan yanki namu, a kuma wannan jiha tamu da kuma Najeriya baki ɗaya insha Allah. Na biyu, mun yi magana akan ilimi. Ilimi muna nan muna ba shi muhimmanci kamar yadda aka sani. Cikin tsare-tsaren da muka yi a kasafin kuɗi na wannan a shekara 2024, akwai makarantar Government Day Secondary School ta Zurmi, wanda muna nan muna yi mata gyara. Za mu gina sababbin azuzuwa, za mu gyara waɗanda suka lalace, sannan za mu tabbatar cewa an sa ingantattun kujeru wanda za su taimaka ma ɗalibai don ci gaban ilimi a wannan jiha tamu kuma a wannan gari namu in Allah ya yarda. Na biyu, akwai gyaran asibiti na Zurmi, wanda shi ma mun riga mun ba da aikin shi, kuma kuɗin suna nan a ƙasa. Nan da 'yan kwanaki kaɗan insha Allah za ku ga aikin da za mu yi shi ma don inganta kiwon lafiya a wannan gari da kuma wannan jiha tamu. Akwai titi na kilomita 7 na Rukudawa, wanda mun cire kuɗi naira na bin naira biliyan 2 wanda za a wannan aiki. Shi ma aikin nan za a bayar da shi nan ba da daɗewa ba insha Allah, kuma shi ma kuɗin suna nan a ƙasa. Akwai makarantar School of Nursing da ke wannan gari. Duk cikin irin ayyukan da muke yi na faɗaɗa ilimi A wannan gari kuma a wannan jiha tamu shine ita wannan makaranta ta nursing, mun cire kuɗi naira biliyan 3 wanda za mu gyara wannan makaranta insha Allah. Kuma babban matsalar da ke damun Zurmi shine maganar wuta. Shi ma muna nan mun kira mutane ƙwararru